Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je fisatattun membobin NDC daga jihar Edo sun fito fili sun ki aminta da kwamitin sulhu na jam'iyyar ta kafa musu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wasu fisatattun 'yan jam'iyyar NDC a yankin kudancin jihar Edo sun yi fatali da zancen sulhu da aka kawo. Jam'iyyar hamayya ta kafa kwamitin sulhu na kasa domin sasanta saɓani da aka samu, sai dai hakan bai kawo mafita ba. Vanguard ta rawaito cewa waɗannan da ake rikici da su sun yi watsi da kwamiti da aka kafa, suna cewa an yi musu rashin adalci. A cewarsa, kafa wannan kwamiti ba zai kawo ƙarshen rikicin ba tunda aka ɗauka takararsu bayan nasararsu a zaɓen sai da gwani. Mr. Agbonyaye Osaze Ofo ya fitar da jawabi a madadin gungun 'ya'yan jam'iyyar da ake rigima da su a kudancin jihar Edo. Yunkurin jam'iyyar NDC na kafa kwamitin sulhu na ƙasa biyo bayan zaɓen sai da gwaninta wani yunkuri ne da yake ƙoƙarin nuna wa a fili cewa ana so kawo zaman lafiya da haɗin kai a jam'iyyar. Sai dai bayan abin da aka nuna wa duniya, akwai babban abin tambaya a ƙasa: suwa za su sasanta, kuma akan wani gwadaben? Kwamitin sulhu ba zai maye gurbin adalci ba, ba za a iya amfani da shi a madadin zaɓen sai da gwani a rufe bakin koken jama'a ba ko tursasawa 'yan jam'iyyar su rungumi abin da aka kakkaɓa musu, in ji Abonaye. Jawabin ya ce ba a kafa kwamitin saboda samun sulhu ba, sai dai kawai da nufin tursasa amincewa da matakin da NDC ta yanke. Obunnaye ya ce ba za ta yiwu a murɗe zaɓen sai da gwani ba sannan a tilasawa kowa amince da karfa-karfa ba. Ofo ya yi gargaɗin cewa idan babu adalci, ba za a taɓa samun wani haɗin kai a jam'iyyar NDC ba. An ce a cikin 'yan kwamitin sulhu akwai Farfesa Pat Otumi da Injiniya Buba Galadima, wadda suka yi fice sosai a fagen siyasa. Duk da haka, masu korafin sun ce waɗannan mutane ba za su iya magance rashin adalci da aka yi ba ta hanyar zaman kwamitin su. 'Yan jam'iyyar suna ganin kwamitin bai cin gashin kansa kuma bai da hurumin sake duba abin da ya faru wajen zaɓen sai da gwanin. Idan ba za a sake duba sakamakon zaɓen fidda 'yan takaran ba, Ofo da mutanensa suna ganin ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.